Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda yake zuwa muku a gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja, Katsina, Sokoto da birnin Kebbi, da kuma Vision FM da ke Kano, Kaduna da jihar Gombe. Shirin yana zuwa muku a Unity FM da ke Jos. Shirin dai na Idon Mikiya shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai, a wasu lokuta ma ƙwararru a fannoni daban-daban, kan yi bita da kuma sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallon mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko gani a talabijin har ma da karantawa a jaridu. A yau a zauren namu kuwa, wanda ni Aminu Dahiru zan jagoranta, muna tare ne da Nasiru Zaharaddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya kuma tsohon ma'aikaci a gidan talabijin na ƙasa wato NTA. Muna kuma tare da tsohon ministan yaɗa labarai kuma shugaban gidan rediyo da talabijin na Unity FM da ke Jos, wato Dusuki na Kande. A kusa da ni akwai Muhammad Ai Usman, wanda tsohon wakili ne na kamfanin dillancin labarai na Alhada da ke Doha a ƙasar Qatar. A cikin jerin abubuwan da za mu duba a taskar tamu ta yau kuwa, za mu fara ne da kisan da aka yi wa dakarun sojin Najeriya kimanin 11 a jihar Benue. A dai lokacin kuma da aka tabbatar da cewa 'yan Boko Haram sun hallaka kimanin mutane shida a jihar Borno, tare da ƙona wasu guraren ajiya na jami'in da ke bayar da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yankin. Sa'annan za mu duba kuma wani mataki da ƙungiyar gwamnoni na kudu maso gabashin Najeriya suka yi wajen kafa wata sabuwar ƙungiyar tsaro da ƙoƙarin da suke domin daɗa inganta sha'anin harkar tsaro a yankin. Wannan kuwa ya zo ne a daidai lokacin da jami'an 'yan sanda suke zaman ɗarɗar a yankin kuwa, sakamakon kisan gilla da kuma farautar da 'yan ƙungiyar nan da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra wato IPOB suke yi musu. Sannan su kuma rundunar 'yan sandan Najeriya sun tura jami'ai na sabuwar kwamitin nan na tsaro da aka kammala samun musu da horo a kwanan nan da ake kira SWAT zuwa jihohin Najeriya. Sannan za mu je kuma domin mu duba yadda al'ummar ƙasar Jamus suka fito suke nuna alfaharinsu tare kuma da fatan alkhairi har ma da nuna kewarsu lokacin da suke nuna farin cikinsu ga tsohuwar shugabar ƙasar Angela Merkel, wata kammala wa'adin shugabancinta na kimanin shekaru 16 tana shugabancin ƙasar. To Nasiru, na fara da kai, batun abin da ya faru na kwanan nan shine da rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da cewa wato wasu 'yan ta'adda a jihar Benue sun yi wa sojinta kisan gilla, har an hallaka kimanin kusan 11. Ya kallaci wannan irin kisan gilla da aka yi wa sojin Najeriya a daidai lokacin da su shugabannin hukumomin suke nuna cewa suna dab da kammala wa da duk wasu 'yan ta'adda a ƙasar nan.
Shekaru 20 da suka wuce yau, wato cikin shekarar 2001, irin waɗannan sojoji guda 19 aka halaka a garin Zaki Biam a jihar Benue. Wannan abin da ya faru ya jawo sojoji sun bazama sun shiga wasu ƙauyuka tara har da Zaki Biam a lokacin, inda suka ɗauki rayukan mutane da yawa. Kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama daga ƙasashe daban-daban da na cikin ƙasar nan sun tashi suna ta Allah wadai da abin da ya faru. To gashi kwaram an zo an ƙara irin wannan abin shekaru 20 cur da suka wuce. Kuma a inda aka yi wancan na Zaki Biam, kilomita 188 ne zuwa garin Konshisha inda aka yi na wannan karan. Kuma irin yadda aka yi wancan haka aka yi wannan. Saboda haka waɗanda suka kitsa wancan harin su ne suka kitsa wannan harin, wato waɗanda ake kira Tiv militia, wato wasu 'yan bindiga ne na Tiv su suka haɗa wannan. To kaga 'yan kwanaki kaɗan kenan fa gwamnan nan na jihar Benue ya fito yana cewa Fulani sun kai masa hari, kuma jiha ce da aka saba irin wannan har-haren. Wannan tarihi ne na shekara 20 abubuwan da suka faru. Bayan nan wasu abubuwan sun faru bayan nan na wani gwamnan shi ma da aka kai wa irin wannan hari, wato George Akume. Kuma dukkan waɗannan abubuwa a lokacin ma ba a fara maganar Fulani ba. To yau gashi 'yan manuniya ta nuna masu hali ba sa fasa hannunsu. Saboda haka akwai buƙatar shi kansa gwamnan nan da shugabannin da suke na Tiv a jihar Benue A riƙe su, a tabbatar da cewa sun fito da mutanen da suka kuntuka wannan ta'annati. Saboda ba ƙaramin wulaƙanci ba ne a wa sojoji na ƙasa irin wannan kisan gilla, a kama su a tafi a kashe su. Sun zo kuma wajen yin wato aiki na kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha. Jiha ce da aka ce abubuwa sun taɓarɓare. To gashi mutane sun zo sun ɗau makamai, kuma mutane a ce kaman guda 500 duk da makamai, babu shugabanci ne, babu manyan mutane ne, kuma ba 'ya'yan mutane ba ne su. Ya aka yi aka bar su suka yi wannan, suka je suka yi wannan ɗanyen aiki? Kuma sun sani fa can a baya wani abu irin wannan ya faru, kuma a lokacin an yi wa ƙasa garuruwan nan lebur, aka tura sojoji suka yi wasu abubuwa. To yanzu ita wannan gwamnati ba irin waccan gwamnatin ba ce. Don haka ya kamata a san yadda za a yi a gurfanar da waɗannan shugabanni tun daga gwamnan, tun da gwamna na ɗaya daga cikin mutanen da ake zargin suna ruruta wannan irin wuta a jihar Benue.
Da suke na zo gare ka, wato batun dai wannan kisan gilla da su wannan 'yan ƙungiya kuma wannan 'yan ta'adda suka yi wa sojin Najeriya ba wai sabon abu ba ne, tunda tarihi ya nuna cewa shekaru da dama irin wannan ya faru. Kuma jihar Benue ɗin tana ɗaya daga cikin jihohin da ake yawan fuskantar ƙalubale na tsaro. Mun riga mun san cewa wato hallaka soja ɗaya ma ba ƙaramin laifi ba ne, balantana a ce har soji 11. To sakamakon tunda wannan abu yana faruwa a wannan jiha, wani irin mataki kake gane kamata a ce dukkanin wato kamar ita kanta su rundunar sojojin Najeriya kuma ita kanta gwamnati ta ɗauka domin kawar da irin auko wannan abu?
To wannan abu da ya yi dai dole ne abu ne wanda za mu ce Allah wadai. Saboda shi gwamnan nan, kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa, ya kamata a gurfanar da shi a gaban shari'a, saboda shi ya fara nuna cewa da Fulani su ne suke kashe-kashe, su ne suke kaza-kaza, cewa ma har cewa yi ma cewa jami'an tsaro su suke taya su. Kuma kwanan nan ɗin ya zo ya faɗi wata magana wanda ba haka ba ne, da aka bincika cewar wai Fulani sun biyo shi suna so su kashe shi a wajen gonar shi. To daga baya da bincike ya yi bincike, waɗanda aka kama wanda a yanzu ana tuhumar su sai kasance 'yan ƙasar Benue ɗin ne.
To amma sakamakon yanayin yadda shi gwamnan ya taro da shugaban ƙasa, kusan ko da ya fito ya nuna cewa ai ya tattauna da shugaban ƙasa kuma ya ba shi shawarwari kuma zai amfani da su akan hanyoyin da za a bi domin a shawo kan kalubalen tsaro a wannan jiha. Kana ganin sakamakon cewa ya gano irin kuskuren da ya faru a baya, wannan bai kamata ce an karkata domin a gano waɗanda suka kitsa wannan abu ba ne ba, maimakon a nuna cewa gwamnan za a ɗauki mataki a kai?
To ai ya kamata kamar a nemi gwamna shine babba wajen tsaro a cikin jiha. Tunda ya yi maganganu, ai mai yiwuwa ba wai yau yau don ya yi magana yau yau sai kasance an sami taɓarɓarewar tsaro ba. Ya yi maganganu da yawa, kusan za mu ce wa'azi ma ya shiga yake ta yi a cikin jihar na rashin zaman lafiya da sauransu. So ya kamata dama jami'an tsaro suna da matakai-matakai da suke ɗauka na yin ayyukansu. Ɗaya daga ciki shine dama su bincika su ga suwaye suka yi a wa'annan abubuwan domin su, saboda in ba su maza maza sun fito da wa'anda suka yi wa'annan laifin ba aka kuma gurfanar da su a gaban shari'a, zai kasance fa to kamar yadda yanzu har an fara faɗa, wasu jami'ai, wasu mutane na ita wannan jihar har sun fara cewa ai an je an yi ramakon gayya, sun fara faɗan cewa ma har an kashe musu a mutanen ƙauyukansu da yawa, kusan 72 ma suka ce. Amma duk wannan kowa ya sani cewa wannan farfaganda ce kawai ta ƙoƙarin da suke yi domin su ɓatar da maganan da ake yi na wannan aika-aika da suka je suka yi wa sojojin Najeriya.
To Muhammad, na zo gare ka, wato wannan abu dai ya faru kusan za mu ɗauki a matsayin kamar harin kwantan ɓauna ne aka yi ma wayannan sojoji, kuma irin wannan ba wai yau aka fara yi ba. A jihar ta Benue an taɓa yanka sojoji a shekaru dama da suka wuce, yanzu kuma an zo an ƙara kisan gilla na kimanin su 11, kuma mun ga yanayin da ake musu wato harin kwantan ɓauna ko a jihar Borno. To misali idan muka dawo dai kan Benue din, kana ganin wanne irin salo ya kamata a ce su kansu jami'an tsaro da ake tura wannan jiha sun ɗauka domin kawar da irin wannan kisan gilla da ake musu na rashin mutunci?
To, Aminu, idan ka duba tsarin da sojojin Najeriya suka dinga bi a shekaru aru-aru baya, kusan tsarin yadda ake tafiyar da al'amuran tsaro a yanzu ya canza.
Misali, abin da kuma ya kawo canjin shine shi kansa tsarin dimokuraɗiyya. Domin in ka kula, shugaban ƙasa Obasanjo lokacin da ya zo, kusan ba mu daɗe da barwa mulkin soja ba, an zo an yi Zaki Biam. Da aka yi Zaki Biam, aka karkashe sojoji, aka musu kisan gilla irin wannan, ka kusan shafa ƙauyukan aka yi a wannan lokaci. To amma a wannan lokaci, saboda demokuraɗiyyar bata nuna ba, ai ka ga masu rajin kare haƙƙin bil'adama sun fito, kusan daga waje ne aka yi ta ihu, cikin gida sun fahimci saƙon da shugaban yake wato ainihin ƙoƙarin aikawa ƙasar. Saƙon shugaban ƙasa Obasanjo a wannan lokaci ba zai rasa nasaba da kasancewar Najeriya ƙasa ce mai ƙabilu daban-daban, addinai daban-daban, ƙabilu da sannan kuma dole ne a zauna lafiya cikin mutunci da walwala. Duk ɗan Najeriya ko daga wace irin ƙaramar ƙabila ya fito ko babbar ƙabila, daidai wa daida suke a tsari na mulki, kuma daidai wa daida suke a wajen haƙi da sauransu. To in ka duba daga Zaki Biam zuwa daidai wannan lokaci, ba a samu irin wannan taɓarɓarewa al'amura ba har Obasanjo kusan ya gama mulkinsa. Saboda me? Saboda ya tauna aya, aya tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. To a shugaban Muhammadu Buhari da ya shigo, a gaskiya fi sabilillahi, ya kasan shi an shaide shi shugaba ne mai bin ka'ida misali. To bin ka'idar har sai ta kai wato tsarin demokuraɗiyya kusan ya gagare shi, yasa yanzu kake ganin ake ta ganin abubuwa suna tafiya ba daidai ba. Saboda shi kansa yake duba, tun da ni na bi ka'ida, na bi al'amura yadda suke, don me kowane ɗan ƙasa ba zai bi ba? Sannan da an motsa za a ce kare haƙƙin ɗan adam, wa ya shafe su da sauransu. Kar ka mance, kafin a zo irin waɗannan, akwai lokacin da aka kashe wato General Alkali a hanyarsa ta zuwa wato Jos, babban birnin jihar Plateau. Aka yi ta dambaro wannan, ita ma magana ta kwanta. Rundunar soja ta fito kan cewa za ta ɗauki mataki na wannan lokacin, aka sa kwamitin bincike da sauransu, har yanzu ba a fitar da irin wannan sakamako ba. To an samu irin waɗannan abubuwa a fagen daga can kamar Borno da kuma nan jihar Benue ɗin. To rashin ɗaukan matakai da kuma wato rauni na shugabanci, misali in ka ɗauki yadda shi gwamna Ortom na yanzu yake jagorantar jihar Benue ɗin, wanda kusan mutum ne za a gan shi bai da bambanci tsakanin kasancewarsa gwamna da mutumin da wato kusan ka ce ɗan jihar Benue ne mai jefa ƙuri'a. Misali, babu wani tunani mai zurfi da hikima da wato ainihin basira irin ta mulki yadda za a ce an ja jihar Benue. Kuma kakkamance jihar Benue ɗin nan jiha ce mai kabilu daban-daban da kuma al'adu daban-daban. Saboda haka a cikin wannan abin da jihar Benue take buƙata, tana buƙatar jajirtaccen shugaba ne wanda zai fahimci hakikanin abin da mutanensa suke kai. Sannan su kuma yanzu jami'an tsaro, cikin tambayar ka da kace abin da ya kamata su yi duk lokacin da wani abu ya faru da ya danganci tsaro da za a tafi jihar Benue, to kamata ya su zauna su mata karatun ta nutsu kafin a san matakin da za a ɗauka a kanta, tunda barnar ta kai kusan babu shugaba takamaimai da zai iya fitowa ya ga ya san ya kamata daga rashin sanin ya kamata. Aminu.
Nasiru, na zo gare ka, kusan ana cikin juyayin wannan abin da ya faru ga sojin Najeriya a jihar Benue, kwatsam sai kuma ga a jihar Borno. Wato na yan ƙungiyar na Boko Haram su ma sun hallaka kimanin mutane shida wanda ke cikin su kuma kusan jami'an tsaron ne dai duk a hakan ma ta faru. Har da kona guraren ajiyar kayayyakin abinci na jami'an ba da ɗauki da kuma ba da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya kallaci faru kuma wannan abu?
To, su waɗannan 'yan ta'adda na Arewa maso gabashin Najeriya sun san cewa yanzu an kai jajirtattun shugabanni, wato kwamandoji na soja. Saboda haka tilas su canja salon yaƙin da suke yi. Sun san tunkarar su ga da ga zai musu wahala. Saboda haka wata hanya da suke bi yanzu, koko da suka fara bi kenan da muka gani, shine inda ake kaiwa mutane ma da aka sake zaunar da su ko tsugunar da su abinci na gudunmuwa, abinci da magunguna, to suna so su tarwatsa wurin domin mutane su tagayyara, i zama babu yanda ma mutane za su yi. Saboda haka ta haka ma za su iya neman wasu daga cikinsu su sake dawo da su cikin ƙungiyar Boko Haram domin su taimake su su ƙara ƙarfafa ƙungiyarsu. Idan baka da abinci, in ma an ce mutum ya faɗa a rijiya aka miƙa masa ko da takobi aka miƙa, zai ƙoƙarin kamawa domin ya fito. To watakil wannan wata dubara ce su 'yan Boko Haram da ISWAP suka canja na cewa bari mu tabbatar da cewa irin abincin da ake bayarwa na taimako da magunguna ma sun gagari mutane samu. Saboda haka ta haka za mu samu mutanen mu juya su, su juya wa su waɗannan sojoji baya, mu iya samo su su dawo cikinmu, mu ƙara ƙarfafa namu a yaƙin da muke yi.
To nakan da zo gare ka, batun abin da yake faruwa a wannan yanki na Damasak da ke jihar Borno.
Kusan 'yan ƙungiyar Boko Haram suna ɗauka a matsayin kamar guri ne da suke da ƙarfi kuma suke aikata laifukansu na ta'addanci, wanda yake hanna ga wato jami'in ba da kai ɗauki na Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya ma ya nuna cewa majalisar za ta daina kai kayayyakin ɗauki har ma da magunguna a wannan yanki sakamakon irin kisan gilla da kuma irin abubuwan da ke faruwa da adadin da ake wa jami'an su. To bisa naka tunanin, kana ganin me ya kamata yanzu a ce jami'an tsaro sun mai da hankali, ta kanta gwamnati ta mai da hankali domin a tabbatar da cewa an ci gaba da kaiwa mutanen da ke wannan yanki ɗauki, kada kuma jami'an tsaro su ja baya, su ma kuma jami'an da ke kai ɗauki na Majalisar Ɗinkin Duniya su ma su janye, ya kasance wato matsaloli sun zo sun haɗu sun yawa a wannan yanki?
To yanzu dai abin da za mu yi la'akari da shi shine an samu canji a wajen shugabanci na jami'an tsaro, musamman ma na sojoji baki ɗaya. A fatanmu shine za su sa ido su lura da irin dabarun da ake yi, saboda yaƙin ya canza, kamar yadda aka faɗa, ya canza salo, a kwantan ɓauna ne aka fi yawa. To kullum ni ɗaya daga cikin abubuwan da yake damuna shine an faɗa, an yi ta faɗa. Akwai lokacin da shi shugaban sojojin sama na jiragen sama, wato Chief of Air Staff, ya taɓa zuwa Kaduna a wata makaranta ta sojojin saman, ya nuna cewa suna da jirage masu tashi da kansu, su hango gaba, su hango baya, su ga suwaye suke nan ko wanda ba sa nan, domin sojojin su tafi. Amma kullum kullum koyaushe ba wata dabara da Boko Haram ta canza salo a yaƙi da Najeriya da take, illa kullum in za a yi sai yi wannan kwantan ɓaunan. Wani lokaci har a yi so uku a waje ɗaya ma ake yi a domin a tagayyara mu a cikin wannan yaƙi da ake. Muna so mutane su san cewa wannan yaƙi fa ba kawai tsakanin sojojinmu ba ne da 'yan Boko Haram, tsakanin Boko Haram ne da Najeriya. So fatanmu shine mutane, al'ummar ƙasa da suke taimakawa, ya kamata su ƙara taimakawa da labarai na sirri wanda zai nuna inda wayannan ke, domin a gama yaƙin nan gaba ɗaya.
To Muhammad, batun dai abin da ya shafi wannan yaƙi kuma wannan ta'addanci, duk da cewa su sabbin shugabannin hukumomin nan a koda suna ƙoƙarin shiga wuraren da ake fuskantar wannan matsala, suna zuwa suna nuna ma sojojin suna tare da su, kuma suna da ba su ƙwarin gwiwa akan su ci gaba da ƙoƙari domin a ga cewa an kawo ƙarshen wannan yaƙi. Amma duk da haka ta wani ɓangare za ga abubuwan kusan kamar ma ƙaruwa suke. Kana ganin me ya rage yanzu gwamnati ta yi domin a ga cewa an ƙarfafawa jami'an tsaron nan gwiwa ta yadda yaƙin nan za a kammala a gajeren lokaci?
To Aminu, wannan canji da shugaba Muhammadu Buhari ya yi na hafsoshin soji, wato kusan a ce gagarumin ci gaba ne idan ka duba kusan shekaru 6 da aka ware a baya ana ta gwagwagwa wato a game da batun yaƙin na. An faro samun nasara kusan shekara 1.5, shekaru 2 na farkon shugabancinsa, daga baya kuma sai aka samu okiliya ta koma baya. Yanzu abin da yake faruwa shine duk wannan irin har-hare da kaga ake, irin abin da ake kira kwance-kwance bai hana mutuwa, shure-shure bai hana mutuwa. Kusan Boko Haram in ka kula ba ta da duk yadda ka auna al'amarin ka sa ta a cikin taswira ka duba, Boko Haram ba ta da wani wato mataimaki a duk inda kake duba. Kaga dai na ɗaya Idris Deby ya tsaya ya musu raga-raga ta ɓangaren Chadi, sannan kuma hukumomin Nijar suna ta wato iya ƙoƙarin da za su yi. A can Kamaru shi ma Paul Biya ya tsaya hannu da kafa, wato yana ta abin da aka yi masana tsaro suka ta kiran gwamnatin Najeriya ta tsaya a kai shine hatta karuwar sace mutane da aka dinga yi a arewa maso yammacin ƙasar nan da wasu sassa na arewa maso tsakiya a ƙasar nan, in dai a gungu ake yi, akwai rahoton da suka nuna cewa Boko Haram tana da wato ainihin hannu cikin wannan. Sannan kuma dole a yaƙi wani abu wanda kusan shine ruhin abin da yake ƙara haɓaka wannan fitina, Aminu, wato shine batun ƙwaya. Idan baka yaƙi dillalan ƙwaya a cikin wannan tafiyar ba, ba za a daina aikata miyagun laifuka a arewacin Najeriya ba da Najeriya gaba ɗaya, sannan ba za a daina aikata laifuffuka a mataki na ta'addanci ba. Don haka yanzu duk wannan hararen da kake suna yi, su sace ma'aikata, su kashe mutane, shure-shure ne kawai, ba gaskiya ba ne, ba su da wani ƙarfi. To a yanzu ne daidai suke buƙatar wato taimakon 'yan ƙasa da taimakon wato hukumomi a matakai daban-daban da gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi ma a wurin, duk da cewa ba su da ƙarfi a wurin, a samu a taru a musu rubdugu. Sannan kuma kamar yadda Malam Ibrahim da Suki na kan da ya faɗa, ana buƙatar matuƙar bayani a cikin wannan yaƙi da haɗin kan jama'a mazauna gurin da waɗanda suke nesa da gurin, inda mutum ya ji kiris wato ya sanar da hukuma halin da ake ciki, Aminu.
Nasiru, na zo gare ka. A daidai lokacin mun san cewa gwamnoni da suka fito daga yankin kudu maso yammacin Najeriya sun kafa Amotekun a kwanaki wanda ke an ta ɗauki ba daɗi kafin ma a kai ga kafa sun. To yanzu kuma sai ga gwamnonin suka fito daga yankin kudu maso gabas su ma sun kafa tasu sabuwar ƙungiyar da ake kiranta Ebube Agu. Ya kake kallon wannan mataki da suka ɗauka? Kana ganin cewa wannan zai yi yunƙuri ko kuma zai taimaka wajen daɗa ƙarfafa sha'anin harkar tsaro a wannan yankin?
To, kafa Ebube Agu ba ƙaramar fitina ba ce. Fitina saboda su a kudu maso yamma lokacin da suke ƙoƙarin yin wannan sun ce barazana ce ake musu. To yanzu su mutanen kudu maso gabas ai su suke wa mutanen da suke zaune a yankunan su barazana. A cikin babu Ebube Agu ana irin wannan barazana kullum sai mutane sun baro a yankin kudu maso gabas sun gudo daga arewa. Kuma babu wannan fa kenan, balle yanzu a ce an ba su wannan irin iko na cewa a kafa irin wannan, to za a amfani da ita wajen cin mutuncin mutane, wajen koran mutane, wajen kashe mutane. Tunda za su yi amfani da ita su ce ai ƙoƙari ma suke, duk za a ce ma Fulani ne ma suke kawo musu hari, duk wanda aka kashe sai a ce ƙoƙari yake kai hari. Saboda haka akwai matuƙar haɗari a bar su su ci gaba su kafa wannan abu, tunda har yau mutane da yawa ba su yi amanna da kafa ita Amotekun ba. To a zo kuma yanzu shikenan an tsitsinka abubuwan na ƙasar maimakon a haɗe. Kuma tunda yanzu gashi an kawo SWAT, to ai bai kamata a ce an bar wasu kuma ɓangarori na ƙasar nan suna kakkafa wasu abubuwa da za su iya kawo rarrabuwar kai.
To amma Nasiru, idan misali idan muka ɗauki mataki ko kuma in ce damar da aka baiwa su gwamnoni da suka fito daga yankin kudu maso yammacin Najeriya sun kafa Amotekun ɗin an ba su kuma tana nan tana aikinta, akwai wata hujja da za a yi amfani da ita har a ce su kuma waɗanda suka fito daga yankin kudu maso gabas su kuma da aka taka wa tasu birki?
Eh, to ai gwamnoninsu ba su nuna shugabanci ba. Alal misali, jihar Imo a yanzu ita ce tafi kowace jiha kai hari da hantarar wasu irin mutane da suke zaune a jihar. Kuma garin su gwamnan nan na yanzu Hope Uzodinma, garin Orlu, wanda yake duk bai fi kilomita 20 ba daga Owerri din zuwa garinsu, nan ne headquarter wato hantarar mutanen da suka fito daga arewacin Najeriya da wasu sassa na Najeriya. Kuma ya kasa yin komai, ya kasa yin komai a kai. Sai an kafa wata ƙungiya ne wani abu zai yiwu, yana gwamna. Kuma ba shi kaɗai ne gwamna daga wannan garin ba, duk gwamnoni wajen guda biyu da suka wuce, Rochas Okorocha, akwai a cike Udenwa, duk daga wannan garin na Orlu suke. Daga nan ne kuma headquarter da ake wannan kuntuka ta'annati. Sun kasa matsaye da abin da yake garinsu, su zo su ce duk jihohinsu za su kafa wani abu, a ce abin zai yiwu, zai wahala.
Nakan na zo gare ka batun abin da ya shafi ɗaukar matakai da kuma kowane ɓangare suke yi domin su ga cewa sun inganta sha'anin harkar tsaro. Mun ga yadda abubuwa suka taɓarɓare a yankin wato a kudu maso gabashin ƙasar nan, inda aka dinga fuskantar matsaloli da su wannan yan IPOB, inda suka dinga kashe mutane, sama suna kashe jami'an 'yan sanda. Kuma shi shugaban ƙungiyar na gwamnonin da suka fito daga yankin wato kudu maso gabashin Najeriya, Dave Umahi na Ebonyi, ya nuna cewa sun kafa wannan ƙungiya ne domin su daɗa inganta sha'anin harkar tsaro a yankin su sakamakon taɓarɓarewar da aka samu. To idan muka duba abubuwan da suka faru na kwanan nan, ba za mu iya cewa eh lokaci da ya kamata a gwada a ga abin da ƙungiyar za ta iya ba tukuna?
Ta ƙungiyar wato su abubuwan da suke damun su abu ne na ciki, su isu ne suke tada fitina, su isu ne suke miyagun abubuwa na sace-sace, na fashi da makami, na kuma a garkuwa da mutane da sauransu. Amma tun kan a kai wannan matsayin da ake ciki inda suka ce sun kafa ita wannan ƙungiya tasu na tsaro wanda ake kira Ebube Agu, wato sai kasance su kuma babu wanda suka tsana da suke musgunawa kaman mutanen arewa da suke can. Mutanen arewa suke ta bi, suna ta bugewa, suna ta kashewa, a kuma gwamnati ta kasa yin wani abu a kai. To yanzu kuma a zo a bar su su buɗe wannan ƙungiya tasu, ko komai da ka sani yake faruwa daga can a ƙasar a Imo ɗin nan yake faruwa. Banda ma magana har shugaban wannan Ohanaeze Wato wata ƙungiyar sau ta dattawa gabaki ɗaya na kudu maso gabas da sauransu, daga shi ma daga wannan jihar yake, kuma nan ne ake ta faɗa, nan ne aka je aka faɗawa 'yan sanda, nan ake ta ƙoƙona a ofisoshi na 'yan sanda, ana sace musu a bindigogi da sauransu. Ba fatanmu shine ita kanta hukuma sun san abin da suke idan har suka ba su wannan dama da izinin cewa su buɗe wayannan. Amma babban abin da muke gani za a yi wanda za a sa mishi ido, wanda ma an fara, shine ta wannan sabuwar a runduna ta 'yan sanda da ake kira SWAT, wanda an yi musu horo fiye da yadda ake zato. Ina jin horon irin daidai yake da na America, wanda an aka samu babban abu a mai tsanani na ta'addanci da sauransu ake turawa. Fatan su ne zaman su a nan ƙasashen a ƙasar kudu maso gabas ɗin mai yiwuwa zai kawo balance na tabbatar da cewa duk abin da za su yi akwai wanda za su mai musu da martani.
To Muhammad, za mu iya cewa rundunar 'yan hukumance jami'an 'yan sanda a yankin kudu maso gabashin Najeriya kusan suna rayuwa ne suna zaman ɗarɗar a daidai yanzu, sakamakon kuwa kisan gilla da kuma farautar su da 'yan ƙungiya IPOB suka rinka yi. Mun ga kuma irin kisan da suka yi musu a 'yan kwanakin baya. To domin a ga cewa aikin nasu ya dawo kamar yadda suke a baya da kuma inganta, kana ganin wannan mataki ya kamata yanzu haka ita wannan rundunar tsaro ta 'yan sanda saka a ƙarƙashin jagorancin sabon muƙaddashin nasu ya ɗauka domin a ga cewa sha'anin harkar tsaro ta da dawowa a wannan yanki?
To, harkar tsaro a yankin kudu maso gabacin Najeriya da sauran yankunan ƙasar nan, da kuma taɓarɓarewarsa da kuma sabbin ƙungiyoyi da suke ta fitowa daga ko'ina na 'yan ina da kisa, wato kullum in ka duba a nazarce za ka ga yana nuna maka wato rauni ne na shugabanci da ya kawo haka. Kusan kowace nahiya ta duniya ko ƙasa ko wata masarauta da sauransu, da in ka duba tarihin ɗan adam al'amura suka taɓarɓare mata, wato kusan raunin shugabanci shi ya kawo haka. Misali, in ka ɗauki jihar shugaban ƙasa ta Katsina da irin abubuwan da suka faru na kisa da tozarta mutane da abubuwa a watannin baya, da kuma irin koke da ya fito daga ƙasar, ka gane, sannan kuma daga baya da irin waɗannan abubuwa suka dinga faruwa wato a kudu maso yammacin ƙasar nan tsakanin wato ƙasashen Yarbawa da kuma Fulani mazauna gurin, da kuma abin da yake faruwa a yau. Wato duk idan ka duba da farko zaka iya cewa dai rauni na shugabanci da kuma duk da cewa gwamnatin tana cewa tana iya ƙoƙarin yin ta, shi ya kawo haka. Sannan kuma kamar wannan ƙungiya da aka wato ainihin haɗa wato Ibiya Agune sabuwa ta wannan yanki, zai wahala a ce abin da ta zo da shi ya yi tasiri. Sannan kuma zai wahala ita wannan sabuwar runduna ta SWAT wato a ce ita ma ta yi tasiri a wurin. Domin me? Domin sun ƙara. Idan ka duba jawabin bayan taro da suka fitar, wato yana daga cikin abin da suke ƙoƙari su nuna a cikin jawabinsu shine za su iya ɗaukan matakin tsaron nan su a matsayinsu na gwamnoni guda biyar daga wannan yanki, kuma shirin da suka yi suna ganin ya isa, ba sa buƙatar wani taimako na gwamnatin tarayya. Taimakon da suke buƙata shine wato kamar yadda aka saba a baya. Amma ita wannan runduna ta SWAT sun riga sun fito sun bayyana cewa misali a kai kasuwa kusan idan ta zo za ta takura wa mutane ne ko kuma za ta kawo musu wani abu da al'umma su ba saba ganin haka ba. To kaga idan ka duba wannan za ka kamar tsarguwa ce suka yi, cewa duk abubuwan da yake suke faruwa kamar yadda malamai suka sharhi, dama sun san suna faruwa suka kau da kai, kuma sun san zai iya faruwa suka bari ya faru. To saboda haka kaga yanzu idan amma kuma abin da yake faruwa shine idan har wannan runduna bata yi nasara ba, Aminu, iyaka abin da za a yi a ce shine mutanen da ba 'yan asalin yankin ba ne za su gaji su tashi su bar yankin. To shi a ɗabi'ar ɗan adam yana da abu biyu, idan alheri ko sharri yake zama yana kullawa, to ko ba daɗe ko ba jima wata ranar zai dawo kansa Aminu. Saboda haka wannan a gare su tsaya su buɗe zuciyarsu su kuma buɗe idanuwansu da idon basira, su fahimci cewa abin da ya kamata su yi a daidai wannan lokaci shine su yarda cewa Najeriya ƙasa ɗaya ce, kuma su 'yan Najeriya ne kamar yadda kowa yake ɗan Najeriya, kuma akwai daidaito kamar yadda kundin tsarin mulki ya shafa, saboda haka ya tsara. Saboda haka kowa a bashi ya sakata ya walwala, ta nan za a samu farfaɗowar tattalin arziki da zamantakewa da soyayya da fahimtar juna.
To shirin Idon Mikiya kenan wanda yake zo muku daga gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu dora don mu duba sauran batutuwan da suka rage mana, musamman ma sabuwar rundunar ta SWAT wacce aka riga aka tura ta tuni wasu jihohin Najeriya don su ci gaba da gudanar da sha'anin aikin su. Za mu ji wani ƙalubale ne suke za su iya fuskanta, sannan kuma wani irin canji ya kamata a samu. Za mu je kuma ƙasar Jamus, inda al'ummar ƙasar suke nuna Kewarsu da kuma fatan alheri ga tsohuwar shugabar ƙasar, wato Angela Merkel, wata kammala wa'adinta na kimanin shekaru 16. Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke, mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To, barkanmu da dawowa cikin shirin na Idon Mikiya. Yanzu kuma za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. Nasiru, na fara da kai batun wato wannan sabon rundunar tsaron nan wanda rundunar sojin 'yan sandan Najeriya ta riga ta samu musu da horo, an riga an tura su zuwa jihohin ƙasar nan inda za su ci gaba da gudanar aikin su. Kuma mun riga mun san cewa an kafa wannan runduna ne bayan da aka soke watan tsohon rundunar nan ta 'yan SAS. Saboda kana ganin wanne irin sauyi ne ya kamata a ce wannan runduna ta kawo wani 'yan Najeriya za su ce ai gwanda da aka yi?
To, da farko dai wata 6 suka ɗauka cur suna yin kwasa-kwasai da horo kamar yadda aka ce za su yi. To, yanzu sun kammala kuma an rarraba su zuwa jihohi, kuma an ce su je su sami kwamishinonin 'yan sanda na wannan jihohi. To, kaga abu na farko kenan. Kowace jiha na da irin nata matsalolin, kuma idan aka ce kwamishinan 'yan sanda shine zai kula da su, to ya ɗan rage aikin, kuma ba za a sami matsala ba wadda da za ka ji an ce ai daga Abuja aka turo a kama mutum. To, kaga dukkan komai ya koma wuri guda. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai an gwada musu cewa akwai buƙatar rashin cin zarafin mutane. An san hukumar nan ta SARS ta da yadda su riƙa gallaza mutane, suka riƙa cin mutuncin mutane da sauransu. To, wannan ya jawo wa ba ma wai 'yan sandan Najeriya ba, a'a, ita kanta ƙasar Najeriya matsala. Tunda jiya nan nake jin tsohon ambasadan Amerika a Najeriya, Campbell, yana cewa dalilin da ya sa Amerika take ɗari-ɗari wajen ba da taimako ga askarawan Najeriya da harkokin tsaron Najeriya shine suna ganin cewa musamman 'yan sanda ana zargin cewa suna cin mutuncin mutane, suna cin zarafin mutane da sauransu. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya hana a yi dangantaka ta irin wannan na wajen kyautata Najeriya, a taimaka musu da kayan fada. To, kaga wannan ɓangare ɗaya kenan. Ɓangare na biyu, ba wai su ba kawai, a'a, hatta 'yan sanda da sauran ma'aikatan tsaro, lokaci fa yayi da za a duba albashinsu, lokaci yayi da za a duba irin allowance allowance da ake ba su, domin irin wannan abin na ɗaya daga cikin abubuwan da yake jan su suna shiga waɗannan abubuwan da mutane ke ganin ba sa kyautawa. To, idan aka ce za a yi haka, za a gyara musu albashinsu, za a tabbatar da cewa an share musu hawaye na wasu abubuwa da yake damun su kullum. Kuma dukkan wanda ya rasu ana irin wannan fafutuka, ya zama cewa an ga cewa an fara ɗaukan nauyin iyalansu, ana share musu hawaye, musamman makarantar 'ya'yansu da kuma inda za a tsugunar da iyalan nasu. To, idan aka yi wannan, su ma za su sami ƙwarin gwiwa na yin duk abin da za su yi domin su taimaka Najeriya a tabbatar da an fita daga cikin wannan matsala da ake ciki a yanzu.
To, nakan da na zo gare ka, wannan dai sabon runduna ta zo a daidai lokacin da ake ganin ta 'yan SAS kamar bata iya ba ko kuma tana saba wa ka'ida wajen tafiyar da sha'anin aikinta. Yanzu haka za mu so mu ji wani irin ƙalubale kake ganin cewa wannan sabon runduna za ta fuskanta.
Ai su kalubalen za mu fuskanta, ai sai dai su fuskanci ƙalubale daga masu yin laifi, saboda mafi yawa mutane suna ganin abubuwan da suka faru da waccan runduna ta 'yan SARS wanda aka rusa ta, saboda in suka zo Neman bayanai daga mutane da aka kama ko aka kawo ƙaransu cewa suna yin wasu abubuwa a marasa kyau, ba sa yi musu ta daɗi. To ɗaya daga cikin abubuwan da za a fuskanta kenan, amma an riga an yi musu horo, an nuna musu dokoki da yadda yake. Yayin za ka yi la'akari, za ka duba, za ga cewa ai da su sojo amin 'yan sanda na da ko kuma 'yan sanda da muke da shi, irin horon da ake musu horo ne dama na tirsasa duk wanda ake zargi ma ake cewa wai yana laifi, saboda horo ne na mulkin mallaka. Dama duk abubuwan 'yan sanda an yi su ne dama domin su danne a haƙƙi na mutane wanda suke neman haƙƙinsu a basu. So yanzu wannan sabon lokaci ya canza. Yanzu a ƙungiyoyi na bil'adama sun taso, mutane da yawa yanzu a sun san abubuwan da suke, kowa kuma yana neman haƙƙin shi a cikin limanan da za a iya bashi haƙƙin shi, ko da ma yana da laifi da sauransu. So wannan horo da aka yi a zai kyau. Duk wanda ka ji yana ƙalubalantar cewa don menene za a kawo wata sababbin runduna domin su tabbatar da cewa ƙasar nan ta zauna lafiya, to mutumin nan mai laifi ne, ko mace ko namiji.
To Muhammad, wannan runduna dai ta SWAT da aka riga aka tura ta, mun san cewa an kusan sun fara samun horo ne, kuma an kafa wannan runduna tun a zamanin tsohon babban sifetin 'yan sanda na ƙasa. Yanzu kuma sun fara aiki a ƙarƙashin jagorancin shi wannan sabon muƙaddashin. Saboda haka, sakamakon halin da ƙasar take ciki na ƙalubalen tsaro, musamman ma na cikin gida, da ake ganin tamkar ma'aikan 'yan sandan ma kamar an ƙwace shi ne, ba sa tafiyar da shi kamar yadda ya kamata su suke, da kuma irin lokacin da suke ganin akwai matsaloli da ya shafi rashin ba su haƙoƙinsu da kuma rashin samun kyakkyawan alaƙa tsakaninsu da al'umma. Saboda haka, kana ganin me ya kamata yanzu ƙarƙashin jagorancin shi sabon muƙaddashin babban sifetin 'yan sandan a ce a yi domin a ga cewa an daɗa inganta sha'anin aikinsu, sannan kuma aikinsu ya daɗa dawowa kamar yadda aka ce ya kamata rinka gudanarwa?
To tun yanzu, Aminu, idan muka duba kamun ludayin shi wannan sabon sufeta janar na 'yan sanda, za ka ga kusan za a ce ya shigo da kafar dama, kuma yana ta ƙoƙari ya ga cewa ya sanya al'amura sun tafi kamar yadda wato ya kamata, musamman duba ga halin da ƙasar take ciki na batun taɓarɓarewar tsaro daga kuɗin da har arewa. Kuma idan muka duba, muna buƙatar wani abu bai kama da canji irin wannan, misali juyin juya hali, kamar yadda Alhaji Ibrahim Dasuki na kan da yake ƙoƙarin bayyanawa, a samu juyin juya hali a wannan hukuma ta 'yan sanda. Domin ka duba tarihin ta, kamar tun daga mulkin mallaka din zuwan bayan mulkin mallaka da cin gashin kan Najeriya din da kuma har zuwa kawowa yanzu, kusan a salo ɗaya ake ta tafiya. To sannan kuma zamani ya riga ya canza. To dangane da canji da aka samu na zamani, haka kuma ake buƙatar canji a wannan hukuma ta 'yan sanda, domin hukumar 'yan sanda ita ce ƙashin bayan kowace al'umma. Duk al'ummar da aka ce maka babu wato tsayayyar hukuma ta 'yan sanda a cikinta, to ba ka raba ta wato da aikata laifuffuka. Miyagun laifukan da ake aikata su suke kawo durƙushewar al'umma, kamar yanzu yadda muke gani muna fama da masu satar mutane da 'yan ɗaukar amarya da dillalan ƙwaya da ayyuka, miyagun ayyuka iri-iri, da kuma sukurkucewa a mataki a gwamnatance. Misali, ka ji can gwamnoni sun yi gungu sun ce sun kafa ƙungiyarsu, za su kafe, za su wato ainihin kare yankinsu. Can ma a arewa ka ji an ce gwamna ya fito ya ce sauran gwamnoni da ake tafiya sun ƙi su bashi haɗin kai a samu wato ainihin haɗin kai wajen batun tsaro, kamar yadda Malam Nasiru El Rufai yake faɗa. Duk da cewa kuma ga abubuwa sai ƙara taɓarɓarewa suke, ita kuma gwamnatin tarayya ta tsakiya tana nuna irin kuɗaɗe take kashewa da kuma irin ƙoƙarin da take ba ma sojoji da 'yan sanda don a samu wannan wato ainihin ƙarfin gwiwa. Su kuma 'yan sandan a can cikin gida, idan ka je ka tambaye su dangane da miyagun laifukan da ake tafkawa a ƙasar nan, zaka ji suna gaya maka cewa idan aka bar soja ma suka koma bariki, su aka bar su wa'annan mopol, sojojin mopol wayannan na katta kwana ɗin nan, sun isa su murƙushe wa'annan 'yan ta'adda da ta'addanci da ake gabatarwa a Najeriya. To dole, Aminu, batun da muka yi tattaunawa a cikin zauren nan na batun cin hanci da rashawa da rashin daidaita al'amura, sai an kau da shi a hukumomin tsaro a ƙasar nan kafin a samu wato ainihin cimma nasara, Najeriya ta zauna lafiya kamar yadda aka saba gani a baya.
To Nasiru, na zo gare ka, al'ummar ƙasar Jamus dai kusan sun tsayar da ƙasar na tsawon minti 6 cir, wanda ke kuma suna nuna kewansu da kuma fatan alkhairi ga ita tsohuwar shugaban ƙasar tasu Angela Merkel, wata kuma suka bayyana ta a matsayin jaruma kuma mai amana, mai gudun duniya. Da haka, a matsayinka wanda ka yi tafiye-tafiye, wanda har harka aiki ta kai ka wannan ƙasa, za mu so mu ji shin wace ce ita Angela Merkel ɗin nan?
To Angela Merkel wato 'yar wani fasto ce, an haife ta shekara 66 da suka wuce a garin Hamburg. Babban birni ne a Gabashin Jamus. To, kuma birni ne da ke da tashar jiragen ruwa. Ta shigo jerin gwanan shugabanni wanda al'adar Jamus ta mulki mai tsawo ya shigar da ita. Wato Bismarck ya shekara 22 yana mulki, akwai Helmut Kohl ya shekara 16 yana mulki, akwai Konrad Adenauer shi kuma ya shekara 14, ita kuma ta shekara 16. To, ta zo ta karɓi mulkin Jamus a lokacin da Jamus tana wani hali na masassara. Ta zo ta farfado da wannan masassarar. Kar ka mance, shekaru 76 da suka wuce, ƙasar Jamus ɗin nan a nan aka yi badaka, wato yaƙin duniya na biyu, kuma an zuba bam tan rabin miliyan a garuruwan Jamus. Kusan an kwashe su ne daga bayan ƙasa. An kashe mutum sama da 600,000 a wannan yaƙin duniya na biyu. To aka zo aka fara ƙoƙarin gina ƙasa. Wannan mata da ta zo, abin da ta yi shine, na ɗaya dai gidan da take ciki tun ba ta zama shugaban ƙasa ba a ciki ta zauna har shekara 16 ɗin nan suka ƙare. Kuma mutane da yawa sun ce ba su gama wata sabuwar riga da ta canja ba tun da take mulkin ƙasar nan. Na uku, wanda shine darasin da mutanen Najeriya, shugabannin Najeriya ya kamata su koya, shine babu wani ɗan uwanta ko wani hadiminta da ya zo kusa-kusa da fadar gwamnati ko gwamnati ko wani abu da ya shafi gwamnatin Jamus har ta ta gama. To, me ya faru? Me ta yi? Ta ɗauke Jamus. Yanzu Jamus ita ce ƙasa ta farko a wajen tsarin tattalin arziki a Turai, kuma ita ce ƙasa ta huɗu a wajen tattalin arziki a duniya ma gabaki ɗaya. To kaga wannan tafi da aka yi mata da tsaye da ƙasar Jamus da aka yi na minti 6 cak saboda kewa da begen za ta tafi, abu ne da 'yan Jamus suka nuna cewa sun yi godiya da irin shugabancin da ta bayar. Kuma shugabanci abu ne da ya kamata a ce sauran ƙasashen duniya sun koya. Idan dai da shugabanci babu abin da ba zai yiwu ba. Tunda kaga duk da yaƙin duniya na biyu, duk da rarrabuwa da aka samu tsakanin gabas da yammacin Jamus, daga baya kuma suka zo suka haɗe, bai hana Jamus ta kai inda ta kai yau ba. Kuma tana nan tana ƙoƙari, in ba a yi sa'a ba ma za ta zo ta zama ta ɗaya a cikin tattalin arzikin duniya.
To nakan na zo ka gare ka batun wato irin abubuwa kuma in ce irin murna da kuma yadda aka dinga bayyana ita kanta wannan tsohuwar shugaban ƙasa ta Jamus Angela Merkel. Wani al'amari ne wanda yake duniya, hankalin duniya da ya riga ya wato ya karkata can wurin, sakamakon ganin inda al'ummar ƙasar suke murnar wato tsohuwar shugabar ta gama mulki bayan ta kwashe kusan shekaru 16 tana mulki. Wanda yake akasin haka sauran ƙasashe za ga idan wato shugaba ya ɗauki wani lokaci ma za ga Allah Allah ke a ga cewa ya bar wannan karagar mulki. Saboda haka kana ganin me ya kamata sauran shugabanni na duniya su yi koyi daga cikin halayya irin tata domin su ma a dinga musu tunawa da irin kamar yadda aka yi mata?
To ai ita babban abubuwan da ta nuna shine abubuwa ne da yawa da yawa wanda dole sai an koyi da su. Akwai lokacin da ta je ta tsaya a gaban 'yan jaridu masu tambayanta tambayoyi daban-daban, har wani ya tambaye ta yaya wata mata ta tambaye ta ya kike yin wanki na kayayyakin ki a gida kaza kaza kaza. Ta ce dama na ɗaya kayayyakin ba yawa, na biyu in ma ta ciccire kayayyakin ta ce mijinta ne ke taimakawa wajen wanke kayan. Saboda gaba ɗaya a rayuwanta na wannan shekara 16 na shugaban ƙasa ta ƙasa kamar Germany, ba ta taɓa samun wata mai aikin gida ba wanda muke kira wai house girl. Musamman a Abuja nan akwai kamfaninnika iri-iri da ake a kawo daga Nasara, a kawo daga Kogi, a kawo daga Bendel da sauransu, da ba ta taɓa samun mai irin wannan ayyukan ba a gida. So ita komai ita suke yin kayanta, kayanta da take sawa su take sawa da su kuma take aiki. Kuma Malam Nasir ma ya riga ya faɗa, ba wani ɗan uwanta da za a ce yau ya zo irin a dinga irin wanda ake kira kafi gwamna ɗin nan da zai zo saboda shi ƙanin a shugaban ƙasa ne kaza kaza ya ta yin abubuwan da yake yi, ko ɗan shugaban ƙasa ya abubuwan da yake, babu ko guda ɗaya da ya taɓa zuwa. Gashi har ta gama mulkinta, ta gama lafiya. Gidan da take har yanzu ita shi kaɗai ne a gidan da take da shi. So babban abubuwan da za mu yi la'akari da shi shine cewa Maganan cin hanci da rashawa ma bai taso ba. In za ta tafi kasuwa ta je sayayenta ita kaɗai ko ita da mijinta, za su kama hanya su ba tare da an rufe hanya ba ko an tare wasu a hana mutane a tozarta su wajen cewa ai ga shugaban ƙasa za ta wuce. Ita take tafiyanta ita kaɗai sai ta yi saye-sayen da za ta yi. Sannan kuma tana tabbatar da cewa ƙasarta ta tsaya zaman lafiya a cikin zaman lafiya, ta tabbatar da kuma duk ci gaban da ya kamata. Duk sauran ƙasashen duniya da suke samun ci gaba, Germany tana kan gabansu.
To Muhammad, na zo gare ka, batun irin darussuka dama da za a koya suna da yawa game da irin tsarin na shugabanci ne ta wannan tsohuwar shugaba ta ƙasar Jamus din, musamman ma idan muka duba yanayin da su shugabannin ƙasashe na duniya da yawa za ga ƙoƙari ake daga an samu mulki a tara abin duniya ko kuma a jawo yan uwa da abokan arziki wurin tafiyar da mulki. Musamman idan muka damu nan Najeriya, a kullum da ake za ga ana cewa ai kusan gwanda je yau haka ake tafiya ga sha'anin harkar mulki. Kana ganin menene ya kamata darasi manya-manyan da ya kamata a ce Najeriya ta koya domin a ga cewa ƙasar ta dawo kanta saiti, mu ma kuma an zo ana irin yabawa ana munna kamar yadda al'ummar ƙasar Jamus suka yi, mu ma Najeriya mu zo mu yi wa shugaba irin haka?
To malamai sun gama bayani kusan dangane da wannan zakakuran mata kuma shugaba ta hakika, shugaba a zahiri da baɗini. Amma Aminu, idan muka koma tarihinta za mu ga cewa dole wato ƙalubalen a iyaye ne da kuma wato yanayin wato kewaye da yaro ya tsinci kansa. Da farko dai ubanta malamin addini ne. Sannan kuma karkamance yadda malaman addini suke, yawanci 'ya'yan da suka tashi aka haife su a ɓangaren wato suka taso daga bi'a ta addini, za ga kaifin basirarsu da tsantseninsu da tafiyarsu a rayuwa yana bambanta daga abin ko ba a fili yake. Misali ga Malam Nasiru Zaharaddin, misali jikan limamin Kano ne. Idan ka duba tsarinsa a duk tafiyarsa ya sani na da shi, kaga bayi da kwaɗayi. Sannan kuma kai ka san yadda yake wajen kaifin basira da tsayawa kan wato matsaya da yadda take a ɓangaren aikin na Najeriya. Duk inda gaskiya ta fito zai tsage ta komin ɗacinta. To wannan abin da yake faruwa kenan idan muka ɗauki wannan. Sannan na biyu, wato mutane su ɗauki wato ‘ya'ya mata da daraja, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce albanatu baraka. Duk inda kaga ‘ya'ya mata a duniya, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara su da albarka. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana ta tabbata daidai, mun gani a zahiri, a ƙara masa tsira da aminci. A yanzu an kai matsayin da a Najeriya ake cewa da ka haifi gwamna gara ka haifi matar gwamna. Saboda haka duk wayannan irin abubuwan da suke faruwa kenan. Saboda haka abin da ya kamata wato mutane su gane shine wato kar mutum duk wato shi ɗa idan ya taso kai yake kallo. To kai ka zama ko a cikin talauci ɗanka ya same ka, tunda talauci da wadata duk abu ne da Allah ya kaddara daga ɗan adam. To ɗan adam ya tsaya ya jajirce ya zama kyakkyawan misali ga 'ya'yansa. Tsayawa ga kyakkyawan misali shi yake sa duk inda ɗa ya tafi a duniya da irin makololin martaba da ya kai baya mance inda ya fito. To Angela Merkel bata mance gidan da ta fito ba, kuma an yi irin su da yawa. Misali ka ɗauki sarauniyar Ingila, ka ɗauki Condoleezza Rice a harkokin wato waje na Amurka da irin tasirin da ta yi a tarihinta. A nan Najeriya ka ɗauki irin su Ngozi Okonjo-Iweala, ka ɗauki ministan mu ta finance Zainab Shamsuna Ahmad. Duk irin waɗannan ne sun fito ne daga kyakkyawan yanayi da sauransu. Sannan kuma idan ka duba su kurkucewa al'amura a arewacin Najeriya a yau da yadda 'ya'ya mata suka rungumi boko da Arabiya suka tsaya suka riƙe, idan za a ba su haɗin kai, Aminu, ina tabbatar maka shekara 20 masu zuwa in dai yankin arewacin Najeriya ne a hannun mata zai kasance.
To duka duka iya abubuwan da za mu iya kamo kenan da kuma wannan tsokaci da Muhammad Ai Usman ya mana muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya na wannan rana. A madadin Nasiru Zahraddin da kuma Dusuki na Kande kusa da ni, sai Muhammad Ai Usman, ni Amin Dahiru na shirya na gabatar na kita da masu kallon mu da kuma sauraron mu, sai ya kasance tare da mu a wani lokacin domin sake kasancewa tare da wani sabon shirin na Idon Mikiya. Sannan kada kuma a manta za a iya kallon wannan shirin da sauran shirye-shiryen da muka yi a baya daga an je hanyar sadarwar mu na zamani wato www.farinwatatv.com. Sannan ɓangaren rediyo kuma za a iya samun a hanyar sadarwar tamu ta zamani a www.livevisionfmradio.ng.